Malam Ibrahima, ina ka shiga kwana biyu bana jin motsin ka?
Bana gari ne, na je bautar ƙasa, shi yasa ba kya gani na.
Haido Allah. Kana nufin ka sa wannan rigar da ake sawa?
Ƙwarai sosai ma kuwa na saka.
Ikon Allah. Allahu akbar. Wannan riga ina burin wata rana ma na ga na sata.
Ai Mero, idan kika dage da karatu, idan kika ci gaba da azama kamar yadda na san ki, ba makawa ke ma za ki saka wannan rigar wata rana insha Allah.
To Allahu ya sha. Allahu ya sha. Sannu da zuwa. Tare kuke da baƙo ne?
Eh, wannan abokina ne Tarik. Shi ma na kawo shi ne don ya ɗanɗana irin damun kyau.
Sannu da zuwa. To bari a dama muku ko? Yawwa.
Ita a nan karkarar suke ne?
A bayan nan gurin karkarar su take.
Na daɗe ban ga 'yar Fulani mai nutsuwa da hankali irin nata.
A wannan daban ce, in ka lura za ka karatu take yi. San karatu ne da ita fiye da yadda kake tsammani.
Tabbas wannan abin ya burge ni saboda a Fulaninmu na karkara ba kowanne ne suke son karatu ba.
Gaskiya, amma ita wannan gaskiya ta daban ce. Ta daban ce. Ai wannan da kake gani, duk yadda ka san halin Fulaninmu na daji, ita wannan tsarin ta daban ne. Kwata-kwata ba ta da wannan al'ada. San karatu, nutsuwa, duk yadda ka san a gari ta girma. Yau.
Mun gode.
Aya, wannan baƙo ne, bari a kama ka.
To shikenan, kin yi kyan gani. Ka dai ji abin da kike gaya min ko?
Shafara samar da nutsuwa da kwanciyar
Malam Ibrahim ga ka.
Ai dama. Yawwa.
Na san ba ka so a ƙara ma ruwa.
To na gode sosai ko? Mun gode.